Sunana Aisha Ya'u, wacce aka fi sani da Aishan Baba.
To, Aisha Ya'u, wace ce Aisha Ya'u?
Aisha Ya'u dai Bafulatana ce. Bafulatana ce, an haife ta a nan garin Kaduna. Ta yi makarantanta a nan garin Kaduna, unguwar Ma'azu.
Shekaran Aisha nawa?
Shekara ta 20.
Shekaran ki 20. To gashi Aisha 'yar Bafulatana ta tsinci kanta a harkan wato Kannywood. Ya aka yi, Malama Aisha, kika tsinci kanki a wannan harka na Kannywood?
Yanda na tsinci kaina a wannan harka ta Kannywood, daman tuntuni ina son harkan. Kuma da na tashi gaskiya ban wani sha wahala ba, har na samu kaina a ciki.
Na'am. Waye ya miki ɗan jagora a cikin harkar?
Wanda ya min jagora jarumi ne babba wanda kowa ma ya san shi. To shi yasa ban samu wani matsala ba gaskiya.
Na'am. Shekara nawa kenan da fara harkar fina-finai?
Shekara 5.
A wannan shekara 5 da kika yi, wani matakai kika bi har kika shiga ita wannan sana'ar na harkar Kannywood?
Eh, matakan da na bi matakai ne da kowane jarumi yake bi in zai shiga. Su ne na bi.
To ba a iya faɗan matakan?
Matakai ne kamar na registration haka da za ka je ka yi. To shi ne.
Kin shiga ta Kano ne ko a jihar ki na Kaduna?
A ta Kano na shiga.
Na'am, ta harkar ta Kano kika yi registration?
Yes, ta Kano ne.
Masha Allah. To gashi kin zama to jaruma. Kin koya ne ko dai sha'awan da yasa kika yi register kawai kika ji kin fara fim?
Gaskiya na koya ne. Amma ko kafin na koya sai da na je na register. Sannan daga baya da na dawo na koya.
To wani matsala kika samu da iyayenki? Mafi yawa daga cikin jarumai in za su shiga sukan samu matsala da iyayensu akan wannan. Ke wani wato matsaloli kika samu?
Ni gaskiya ban samu matsala ba. Ban samu matsala da iyayena ba ko ɗaya. Saboda iyayena suna da fahimta kuma sun san ni wace ce. In dai na zo musu da abu, suka bincika abin suka ga abun ba wani abu da ya saɓa ma addinin Musulunci a cikin shi, to suna bani dama na yi shi.
Masha Allah. Kina nufin sun amince kenan kika shiga?
Da amincewansu da yardansu.
Masha Allah. To harkar fim kawai kike ko kina yi da waƙoƙi?
A'a, ina yi da waƙoƙi.
Na'am.
Don waƙoƙi ma gaskiya na fara da su.
Ok, fara waƙa kika fara? Kin yi waƙoƙi kaman guda nawa?
Eh, na yi waƙoƙi za su kai 10 haka.
Ok. To amma wanne ne wanne ne suka fi fice a cikin waƙoƙin da kika yi?
Eh, wanda suka fi fice a cikin waƙoƙin da ne, Jani Jani Muje, sai wata waƙa da ake ji Masoyiyata.
Na'am. To wanne za ki rera ma masu kallo da saurare?
Jani jani ku jani muje kogin so, alƙawari na yi ban bar ka a baya.
Jani jani muje.
Jani jani ki jani muje kogin so, alkawari ne ban bar ki a baya.
Jani jani ka jani muje kogin so, alkawari ne ban bar ka a baya.
To bari mu koma kuma harkan fim. Ya kamata a matsayinki na jaruma ki ɗan nuna ma masu kallo da saurare cewa ai ke jaruma ce da gaske.
Haba don Allah don Annabi. Me kake mun haka? Ka san fa ina son ka kuma ina ƙaunar ka. Shi ne za ka zo min da wannan magana? Ka ce wai an baka mata daga gidanku.
To wannan kaɗan kenan daga cikin ɗan acting ɗin da. To wani rawa kika fi takawa a harkar fim?
Gaskiya kowane rawa ina takawa. Duk role ɗin da aka bani ina ƙoƙari na yi, na yi abin da zai tafi da role ɗin daidai da yanda ya kamata.
Daga lokacin da kika fara harkar fim zuwa yanzu, kin yi fim sun kai guda nawa?
Gaskiya ba zan iya tuna fim ɗin da na yi ba don gaskiya suna da yawa.
To amma wanne ne kika fi fice wanda in mai kallo da saurare ya ji ya san cewa wani fim ne wannan?
Eh, akwai Gamdakatar, akwai Duka Ɗauka, sannan akwai Mallakar Miji.
To a wannan fina-finai da kika yi, wasu jarumai ne kika ci karo da su a cikin fina-finan da kika yi?
Gaskiya na ci karo da manyan jarumai sosai, wanda ma da na gansu na yi tunanin anya da wa'innan jaruman zan iya abin da ya kamata sosai. Zan iya kuwa? Ina ta ni kaɗai fa ina zaune nake tunani, na ce na ga wannan jaruman da duniya ta san su sun iya, da ni sabuwa a haɗa ni da wannan manyan jarumai, nake ta tunani kar in zo in kasa yi. Da yake kuma cikin yardar Allah, ka san komai nufin Allah ne, sai gashi ne abin yanda ya kamata.
Ranar da aka fara ɗora miki kyamara, yaya kika ji ranar farko?
Na ji tsoro sosai, na yi fargaba saboda abu ne da ba taɓa yi ba. Aka zo aka ce yau za ka taɓa yin shi. Kuma a time ɗin ni farko, ko wai location inda ake zuwa ake fim ban taɓa zuwa wai na je kallo ba. Sai gashi an zo wai ni za a ɗora ma kyamara. Gaskiya ne fargaba, kuma ma fim ɗin da na fara farkon manyan jarumai ne sosai wanda suka yi fice, duniya ta san su, da su ne a cikin fim ɗin zan taka rawa.
Wannan abu ne ya fi firgita
Ya fi firgita ni sosai, na ga farko ne, ta ya zan fara gaskiya.
A yau gashi mun ziyarci wani location inda muka ga kuna ta faman fafata. Wani fim kike yi a nan?
Fim ɗin Ɗan Gaye.
Wani rawa kika taka a fim ɗin Ɗan Gaye?
Eh, ni na fito a Daughters, yarinyan ɗin Inyamuri, wani Inyamuran Hausawa. To na fito a yarinyan shi ne ni.
To wani role kika buga a gidan shi Inyamurin?
Ni na fito a matsayin yarinyar shagwaɓaɓɓiya guda ɗaya tal wadda yake ji da ni. To ni kuma shi ɗan gayen yana yawan cin zalina da dukana, ni kuma in zo in tama babana kuka, shi kuma ya je ta masifa.
Menene burinki a wannan harkar fim da kika tsinci kanki a ciki?
Eh, burina a harkar fim, na ɗaya ina so in ga gaskiya na ci gaba sosai, na zama jarumar da duniya za ta santa ta yi alfahari da ni. In taimaki kaina kuma in taimaki al'ummar musulmi gaba ɗaya. Ina da burin in ga wai yau ni gani a ce ni ina taimakon na wanda ba su da nauyi.
Ina da ina kika tafi a wannan harkar na industry wanda kina alfahari da haka?
Eh, amma gaskiya ban taɓa barin Najeriya ba. Amma kaga na je Abuja, na je Jigawa, na je Bauchi, na je Adamawa, har Maiduguri na je, na je Lagos. Kuma duk da kafin in shiga fim duk ban taɓa zuwansu ba.
Duk baki taɓa zuwa.
To ko kaga wannan ma abin alfahari ne sosai.
To yaya dangantakanki da ƙawayenki wa'inda da ba ke ba jaruma ba ce amma yanzu suna kallon ki ana fina-finai ana ta, yaya dangantakanku?
Dangantakar mu tana nan take kamar da.
Su kuma mutanen yaya suke kallon ki yanzu? Musamman 'yan unguwa.
To, suna kallo na a yanda nake dai da ni dai a ganina, saboda har gobe ba wanda ya taɓa canza mun. Yanda na saba gaisuwar mutunci da su in na fito har gobe haka muke yi.
A baya akan ɗauki wasu daga cikin industry kamar ba su da kamun kai. Yaya kike ganin wannan zargin da ake muku?
Hey, wannan gaskiya ba gaskiya ba ne. Kawai dai magana ne na mutane. Sun ma abin mummunan fahimta. Kuma sai sun shiga ciki za su ga ba haka ba ne. Ko ni kafin na shiga ciki ina jin da ake surutu. Don ko da zan shiga akwai wanda taɓa ce mun haka a cikin 'yan uwanmu. Ke me za ki je ki a fim? 'Yan fim duk 'yan iska. Sai na yi dariya, sai na ce haka nake so. To gaskiya ana mana mummunan fahimta. Ko ba harkar industry ba, duk inda kake in ka ga dama ka zamo na kirki za ka zamo, in ka ga dama ka zamo na banza ka zamo. Industry sana'a muke.
Kin taɓa shirya fim naki na kanki?
A'a, ban taɓa shiryawa ba.
Akwai ƙoƙarin da yake na shirya naki fim ɗin?
Insha Allahu bayan sallan nan.
Bayan sallan nan ma? Masha Allah. To a yanzu kai tsaye me zaki ce ma wato waɗanda ke bibiyan ki a wannan shafuffuka na wato sadarwa, musamman masoyanki?
Eh, masoyana ina alfahari da su a ko'ina saboda su ne ni, su ne suke ƙara min ƙarfin gwiwa yanda suke bibiyan al'amurana. Kuma ina jin daɗi sosai, kuma da wanda suka sani da wanda ba su san ni ba ina son su, kuma ina jin daɗin abin da suke mun. Kuma na gode, ina fatan Allah ya haɗa ni da su a koyaushe.
Wani irin sutura kika fi sawa?
Ni na fi son atamfa.
Wani irin abinci kika fi so?
Na fi son shinkafa da mai da yaji.
Wani irin yanayi kika fi so?
Na fi son yanayin ina kallon weather nan idan an yi ruwa.
Kaga gari ya ɗan yi sanyi, ana wani iska mai daɗi. To ina son wannan yanayin, yana mun daɗi.
Me kika fi so a miki kyauta a rayuwanki?
Ni abin da na fi so a min kyauta a rayuwana, ka bani kyautar nama.
To da zai yiwu, wani irin miji kike son ki aura? Tunda na ji an ce a kasuwa kike.
Eh, mijin da nake so na aura mai tsoron Allah, mai riƙon amana, mai addini, kamilin namiji wanda zai riƙe ni amana.
Kina ganin ko yanzu miji ya fito za ki iya barin harkar fim ki tafi ki yi aure?
Tabbas, a yau miji ya fito, a yau zan yi aure na. Ai aure shine gaba da komai.
Ga ki yau a cikin shirin Gari Ya Waye, sashin nan na Rai Dangin Goro, waɗanda mutane dubunnai suna tare da ke. Yaya kike ji?
Gaskiya ina jin daɗi sosai. Na ji daɗi sosai sosai. Ba zan taɓa manta da wannan ranar ba.
Dama kina kallon shirin Gari Ya Waye?
Ina kallo sosai.
Eh.
Kuma ina son shirin sosai don ina bibiyan su duk abin da suke yi. Kuma sai gashi yau sun gayyace ni. To na ji daɗi sosai sosai. Kuma ina musu fatan alkhairi, Allah ya sa su fi haka.
Na baka